نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 6 ga watan 1, watan Muharram. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1442 da uku. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Ban mu gushe ba, muna dai malana mana bayani akan tawakkali. Za mu tashi shafi 180. Na.
A shafi na 179.
179, na'am.
Wannan da aka ce hal yasihu an yuqala inna ahadan.
Idan ka tafi can ciki kana ta karantawa, ban ji farkon ba.
A inda su'al layi na uku a ƙasa.
To, su'al, na'am.
Hal yasihu an yuqala inna ahadan wakilullah. Layi na uku a ƙasa.
Hal yasihu, na me matsala?
Shi ne tambaya.
Tambaya ce. A iya ce akwai wani ainihin wakilin Allah? A ce ya wakilci Allah ko ba za a iya cewa ba? In ka gane wannan sai amsa ce za a ji. Kana kallo na ne. Shi ne kawai abin da aka tambaya, shin ya halatta a ce ne wakilin Allah ko bai halatta ba? Kaga sai amsa ake nema. To amsa aka ce a bai halatta. Ni ban ga wani ƙura wurin ba, sai dai to ka faɗa min ƙorar wurin kilan za ta kakkaɓu.
To can da aka juya gefen wannan wanda kunama ta harbe shi, wannan wanda kunama ta harbe shi, to shine alaƙan wurin da
Eh. Eh, yana da alaƙa. Kaga ai shin ba ya sa uwarsa ta wakilce shi ba?
ya sa.
Ya ce ruƙuya ne, ci kunama ta bai ce sai an masa ruƙuya. Da wanda ya wakilce shi wurin sa shi wajen ruƙuya, sai iya kai ruƙuya wa hannun da ba mai ciwo ba. Ai kaga kenan wannan ya wakilce shi, amma kaga dubi da kuskuren da yawo. Kaga mutum ba zai iya zama wakilin Allah ba.
To ni abun da ban gane ba, ya shi ya wakilce shi,
Ciwon.
shi da ya ce mamansa ta yi masa.
Ba maman shi sai ta ce ya ce ta yi masa ruƙuya. Shi ya yi ruƙuyan da kanshi. Mai ya ta masa ruƙuya a madadin wa?
Shi.
A'a, ai ba ku da ku kun gane.
A madadin shi.
To a madadin shi kaga ya kamata wakilce shi ne. Kuma sannan yana ma nuna cewa eh wani zai iya wakiltar wani in a mutane ne. Tunda ce tunda ina maganar tawkilul mutum ainihin yana iya wakiltan wani. Kai ka gani uwar shi ta wakilce shi wajen kaza har ma aka samu ma kuskure kuma wakilcin.
Shi wakilcin kenan ba za a yi haka nan ba.
A shi wannan ai mutum ina wakiltan mutum, amma Allah fa ba a wakiltan Allah. Amma mutum zai iya wakiltan mutum. Hatta akwai babi musamman na wakilci. Kana iya yin haka. Zai yi ruƙuya da kanshi, du'a'i cewa ya dame shi, to amma kuma sai ce maman shi ta yi masa. Ita kuma maman shi ta nemo mai ruƙuya, shi kuma sai yi ruƙuya a ɗaya hannun da ba wanda aka ciza ba. Kuma sannan ka duba maganar dalilin, tunda ai daga nan an yi bayanai a baya kafin a faɗi wannan magana ɗin. To shi ne. Na.
Cikin bayanan da aka yi da akwai wani da aka
Eh?
Wa amma tawkilul abdi rabbahu.
Yawwa, ina wurin? Wa amma 180 ko?
180. Tsakiyar layi na biyu.
Eh, ana me yake da cewar ina ma ne yake? Eh, tsakiyar layi ne. Layi na biyu ko? Ɗari, layi na biyu. Na gan shi. Wa amma tawkilul abdi ko rabbahu. Amma ainihin bawa ya sa Ubangiji wakilinsa. Bawa zai ce Allah ya tsaya masa akan wani abu. Kaga ma'ana shi tafwiduhu ilayhi. Mutum ya tattara lamarinsa ya bar Allah yi masa. Misalin ka yi du'a'in da za ka yi, ka aikata, ka kawo abinci ka aje, ka ce to Allah ga gidana nan. Kaga ka ɗora Allah ne zai tsare ma gida, shine khalifatu fil manzili ko fil ahli. Kaga bawa na iya sanya Allah ya zame masa wakilinsa ya tsare masa. Kaga fa huwa tafwiduhu ilaihi wa azalu nafsihi, ya cire kansa ani tasarrufi daga gudanarwa. Tunda yanzu tun da ka baro gida baka da iko kai wani aiki. Amma mahaliccinka fa na nan da ma aiki. Ya tsare ma ƙannenka, ya tsare ma 'ya'yanka, ya tsare ma dabbobinka, ya tsare ma iyayenka, wanda in kana nan kai za ka ɗauki sanda ka kare iyayenka. To yanzu kana nan wurin neman ilimi. Allah kai ne wakilina a gida. Mana na bar ma tsaron gidan nan a hannun Allah. In kana nan kai za ka fafata. Shine azalu nafsihi gaba ɗaya ani tasarrufi wa ithbatuhu li ahlihi. Ko? Da barwa macancantan shi wa ithbatuhu li ahlihi. Tasarrufin barinsa ga iyali wa waliyihi. Da mai wanda ya tsaya masa Allah. To nan magana mutum ya dogara da Allah nan gaba ɗaya bar kome wannan a zuciyarsa gaba ɗaya barwa Allah. A gaɓaɓuwansa kamar yadda aka nuna mana ya yi duk abin da zai iya na gaɓaɓuwa. To ya za a yi mutum ya iya haka? Sakin jiki mutum ya yi haka. To dole akwai wasu ilimomi ne da ya kamata mutum in ya san su zai iya yin haka a ruwan sanyi. Min bawa'ithi at-tawakkuli, daga cikin abubuwan da ke sa mutum ya iya jingina komai nashi ya barwa Allah suna da yawa. Likulli amalin min a'malil qulubi aw al jawarihi bawa'ithu. Wato kenan bawa'ithu. Akwai abubuwa da suke turowa likulli amalin ga duk wani aiki min a'malil qulubi na ayyukan zukata. Akwai abin da ya sa zuciya ta riƙe kaza kaza ne. Akwai abin da zai sawa gaba ta tsaya ta aikata ga wuya amma ana aikata shi. Cikin jin daɗi da cikin walwala aikata shi ake. Akwai abin da ke sawa. Ruwa ko baya tsami a banza. In ka ga mutane yanzu masu zuwa, me yake kai mutane kasuwa? Ba akwai bawa'isu ba? Bawa'isu za ka sa kasuwa ba a gayya amma cika ta ake. Me bawa'isu? Kuɗi mana. A fili yake bawa'isu. Inda mutum zai je, zai je, zai je, ran da ya rasa na motar zuwa ya daina zuwa. Sai dai a nemi wani abun kuma. Akwai bawa'isu. To wa'annan masu dogaro da Allah mai suka gani? Mai dogaro da Allah mai ake gani a iya dogaro da Allah? Duk wani aiki da ka gani to akwai abin da ya sanyo shi. Likulli amal wani bawa'ithun kenan ku. An jinkirta mubtadan saboda wasu dalilai. Likulli amalin min a'malil qulubi awil jawarihi. Su wa'annan bawa'isu tadfa'u ilaihi, suke tura mutum zuwa ga wannan aiki, suke ƙarfafa wa mutum gwiwa a wannan aiki, yana ta yansa ba ƙaƙƙautawa.
Bahaushe ce ba ji ba gani. Wata huɗu alaihi na kwaɗaitar da su a kai. Za ka ga mutane sun shiga daji, sun makalewa wani dutse, suna ta haƙa, dutsen na rufawa da su. Menene ana ta yi? Ku ba ku gani wurin nan na rufa da ku, kuna mutuwa, kuna mai ce kai akwai bawa'isu. Ko? Ana samun kuɗi. Bawa'isu in kai sa'a ka samu shi kenan kakar ka ta yanke saƙa. In ko wanda ya mutu kwanansa ya ƙare shi. Eh? To dutse da ba na ce ai ɓoyewa ce. Kuza na ciki. Yanzu in ga mutum ya ɗauki hanyar nan ta Birnin Gwari aka kawai ya tafi. Akwai mai? Bawa'isu. Wannan bawa'isu duk inda aka nace ta to kaddara ce, in Allah ka ba yadda za a yi ya rufe ido ya je ya dawo. Inda rabo a sha, in babu inda kaddara a sha wahala. Bawa'isu. Wa mimma yab'athu ala tawakkuli, daga abubuwan da ke tado da mutum har ya kai ya dogara da Allah, wa yu'inu alaihi, kuma ya samu taimako a kansa, jumlatu umuri. Tarin abubuwa ne kan sa mutum ya dogara da Allah, ya bar kowa, ya bar komai. Yanzu ka dubi menene, gashi na son ba da mai zulbajadai ne. Ya daɗe ina son musulunta. Babban sa yake kai ran nan dai shi fa kai zai musulunta. Kullum na jiran ka ka musulunta, ka ki musulunta. Yace to in ko ka musulunta suna ƙwace komai naka. Sai ce ka daɗe ba ka ƙwace ba. Yan dabbobinsa aka ƙwace, menene aka ƙwace, kai hatta sai da aka sayar da shi a ce mayafin da ke jikinka ni ne maka shi, ba ni shi. Ya shirya ya ba shi, ya zauna tsirara. Maman shi ta ɗauko kaya ta ba shi. Mai wannan ba tawakkali ne ba? Me ya gani? Ba wa'isu. Akwai abin da ya zama ya haka. Ba wa'isu. Ko nacewa da muka yi muna ta karanta littafin nan mun ƙi bari, ba akwai me? Akwai bawa'isu. Akwai wasu abubuwa da muke tsintsinta a ciki. Wannan abubuwan da muke tsintsinta muke ganin ka a ba su sai a bai. Mu je mu tsinci na tsinta. Bawa'isu. Muka dage muna son sai mun ga ƙwaƙwaf. In mun ce baɗi muna ga abin da muke nema a littafin nan bai kamata a bashi baɗi ba. Baɗi da wasu mu ba za su je baɗin nan ba. Wani ya bar nan wurin ɗin, wani ya bar mai, kada dai wata kasassaɓa ta faru. Na ɗaya daga cikin bawa'isu akwai sanin Allah. Ma'rifatullahi bi asma'ihil husna. Sanin Allah da sunayen nan nasa mafiya kyawu. Awwaluha min al-bawa'ith kenan. Husnu ma'rifatillahi ta'ala, kyakkyawan sanin Allah bi asma'ihi da al-husna. Sanin Allah da irin waɗannan sunaye nashi, shi kan fisgi mutum ya sa ya dogara gare shi. Idan ba ka san shi ba, ba yadda za a ka iya dogaro da shi. Wasifatihil ula, da siffofinsa maɗaukaka. Sanin Allah da sunayen nan, sanin Allah da siffofin nan su ke sa mutum kawai ya dogara da Allah nan. Ba yadda za a yi ka dogara da Allah ba ka san shi ba. Sai dai ka ce na yi tawakkali, na yi tawakkali. Kaman a Hausa ma yanzu ya zama wata Hausa kawai dai kaman ka yi haƙuri, haƙuri ne tawakkali. Ko ƙyale su kai na yi tawakkali, wannan abu na yi tawakkali gare shi. To don haka tawakkali yana da darajoji, yana da bawa'isu. To cikin bawa'isun nan, wannan an gama karatun daga nan sai dai sharhinsa. Sanin Allah ta sunayen nan nasa masu kyau Sanin Allah ta siffofin nan nasa masu kyau. A yanzu wanda ya dulmiya cikin sunaye ya faɗa cikin siffofin nan zai ce gaskiya wanda duk isan Allah da wa'annan sunaye ya san Allah da wa'annan siffofi ba abin da zai hana shi dogara da Allah. Faman Arafa rabbahu rahmanan rahiman. Ko? Kila ka nemi maganan can a ƙarshe, menene ma ne? Wajada nafsahu madfu'an ila istinadi ilaihi. Bari dai a karanta tukuna. Zai fi daɗi karatu. Faman Arafa rabbahu rahmanan rahiman. Kana kirgawa. Azizan hakiman. Sami'an aliman. Hayyan qayyuman. Ganiyan hamidan. Khabiran basiran. Qahharan qadiran. Razzaqan dhal quwwati matinan. La yakhfa alayhi shay'un wala ya'jizuhu shay'un. Fa'alan lima yuridu. Ma sha'a kana wama lam yasha lam yakun. Wajada nafsahu madfu'an ila al-istinadi ilayhi. Kowanne suna ɗaya in ka ɗauka guda ɗayan nan zai sa ka dogara da Allah. Suna ne, siffa ne. Duk wanda isan mahaliccinsa tabaraka wa ta'ala mai kyauta ne ga tausayi. To ai kaga sai ka ɗauki can ƙarshe wajada nafsahu madfu'an ila al-istinad ilayhi. Hausan ya fito, muna so ne karatun da zaka je kai nazari ka fahimci karatun ba fassaran kalmomi ba. Wannan ba karatun ba na fassaran kalmomi ne ba. Tun da ka san Allah na yana da kyauta ba da iyaka, yana da arziki. Da farkonmu da ƙarshenmu, mutum da aljan mu taru mu roƙi Allah ya ba kowa abin da yake nema, bai riga Allah kawai ba. Ka kuma yawan kyautar ne. Saboda haka nan gashi da tausayi da aka tashi kamanta tausayinsa ya fi uwa tausayi daga ɗanta. Tunda annabi da zai karanta musu, karantar da su tausayin Allah, ai sai da ga wata baiwa tana neman ɗanta a yaƙi. Ta shiga nan, ta fita nan, ta hanga nan, tana juye, tana burkuce, ita ba tana tuna an kama su ne ba, sojoji na kewaye da su, ba ruwanta da sojojin. Can ta samu ɗan jinjiri ko ɗanta ta ɗauka ta sungume shi, ta sumbace shi, ta haɗa shi da cikinta, ta rungume shi. Annabi ce kun ganta? Suka ce mun ganta. Kuna ga za ta wurga ɗanta a wuta? Tana tausayinsa. Ya ce ga shi nan alama ya Rasulullahi, za ta wurga ɗanta, yanzu ɗan nan za ta iya jefa shi wuta da kanta. Aka ce kai, ya yi kama da wuya. Ya ce to Allah ya fi tausayin mu daga tausayin wannan da ɗanta.
Subhanahu wa ta'ala.
Yanzu in ka san wannan, ka yi imani da wannan, me zai hana ka dogara da Allah? Ai ba za ka yi mamaki Abu Hazim ba. Rubuto mana matsalolin kai ce na gaya mai gidana. Na riga na kai masa bukatu na kaf. Ina da kaya ba iyaka. Abin da ya bani ya ishe ni. Abin da ya riƙe shi kenan na haƙura. Amma kai dai da baka da komai, don kana halifa, don kana kaza, ka yi kaza ɗauki bukatan kai ma. Hadha huwa tawakkul. Ka haƙura da abin da ya baka, ka nema abin da ya faɗo hannunka ya ishe ka. To kaga ko duk wanda ya san Allah rahamanan rahiman. A nan jama'a babban aiki mutum ya koma ya karanta sunayen daban-daban ya samu sharhin kowanne sunan, tsuransa fassararsa ba za ta ba da ma'anan da ake nema ba. Rahamanan dai ka duba, wasu na cewa ka dubi tun da ya halicci sama da ƙasa yake ciyar da su, bai tattalinsa bai taɓa karewa ba. Ta kayan shi ne. Wani mai tawakkalin aka ce masa talaka ne kai, ce ya zan yi zama talaka? Allah ga ni ba talaka ba ne ba. To me isa ka zan ba talaka? Ya ce mai gidana mai sama da ƙasa. Ya zan yi zama talaka?
San ko wannan zai kama wani? Ya gama dogaro da Allah. Wato sirrin samun tarbiyya, sirrin samun imani, sirrin mutum ya zama tamkar wani mala'ika, mala'ika ya dinga aiki kamar haka, malam, sanin sunayen Allah ne da siffofin Allah. In dai har tun farko an tsallakar da kai, ka yadda akwai Allah, ka ginu akan rububiyya, ka san komai na Allah ne, to in ka dawo kan asma'ullahi wa sifatihi, ba ruwanka da duniya, Allah kawai. Za ka iya samun wancan nurun da ake nema. Nurun da za ka koma ga Allah. Kai attajafi daga duniya. Ƙarshe ya zama kana isti'idadin lahira a kullum rayuwarka. Kwata-kwata wannan gidan baka kallon shi. Ko tarawa kai wannan, ba kana tara abin da ka kallon nan ne ba, Allah ne ya kaddaro maka ya sa shi a hannunka, kana neman wuraren da za ka tuttura shi ne inda baka yi sako ba. Kada in cika ko ku kasa ganewa. Yanzu za mu koma mu ɗauki maganan a jere, amma dai shin wannan haske kun ji shi ya hasku? Faman Arafa rabbahu rahamanan rahiman, ko kaga wajada nafsahu madafu'an ila al-istinadi ilayhi. Ya san shi wa Arafa rabbahu azizan hakiman. Buwayayye ne, ba mai ija da Allah. Al-izzatu lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minina. Hakima kuwa mai hikima ne, yadda itsara shi ne hikima. Kada ka ga Allah ya ce ka tafi kana wa'in wa'in, kana wata inda inda, to in an ce haka kaza fa, masani ne ya faɗi. Abinda za ka nema haka Allah ya faɗi. In dai haka Allah ya faɗi, mu je zuwa mu neme shi ya taimake mu aikata. Azizan hakiman. Jama'a na masallaci, me kuke tsammani da muna da irin wannan imanin kusan motsaminmu? Akwai wani mutum da zai gitta gabanmu da sunan zai tare mu daga inda za mu je? Hai malam, babu shi. Nan ne sanin Allah shi ke ba da nutsuwa, shi ke kwantar da hankali ko a me ka samu halinka. Arafa rabbahu ko? Man Arafa rabbahu, ainihin za a ce aliman, a sami'an aliman. Ku dinga fita da ni kada tsallake in san kun gane sarƙe-sarƙen da nake son yi. Sami'an aliman, duk wanda ya san ubangijinsa, ainihin ina jinsa, ya san inda yake, ai dole zai samu ransa ya dogara gare shi. Duk maganan da za ka yi, Allah fa na jinka. Maganan nan da nake kaf yana ji na, kuma ya san abin da ke cikin zuciya na. Duk garin da ka shiga, Allah na sane da kai. Ka bar arewa ka koma kudu, Allah na kudu. Ka bar Najeriya ka koma Amurka ko Faransa ko ina nan, Faransa da Amurka da ina na Allah ne. Ina sane da kai. Ina kuma jin duk abin da kake faɗi. Haba, da mutum bai yi munafunci ba. Da ba zai koma can ya zagi wancan bai zargi wannan. In abu ya taso za ka je ka samu mutum ne gaba da gaba. Wane abin da kake bai min daidai ba. Sami'an aliman. Hayyan qayyuman. Ya san ubangijinsa rayayye ne. Wannan siffa ce ta zati, duk wani sunan zati ya shiga cikin nan. Qayyuman, tsayayye. Masu tauhidi suka ce wal qiyamu bin nafs. Allah ya wadatu da kansa, duk abin da ka gan shi sai Allah ya tsayar da shi. Duk wani abu da ya rushe Allah ya rusa shi, saboda sun taɓo shi, ba su bi yadda ya tsara ba. Ba ganin da tsarin duniya, ko kafiri bi tsarin duniya zai ci nasara. An shirya komai asbabu, wanda duk ya ɗauki asbabun nan ya cika zai same ta, tunda duniya aradun ne, kowa da kowa na iya samu.
Hayyan Allah qayyuman. He yasa ko roƙon Allah ana ganin asma ismullahi al-azam na cikin al-hayyu al-qayyum. He yasa duk inda zaka yi zaka da ya hayyu ya qayyum. Astaghisu bismikal fulani. An tu'tiyani aw an tuqawwiyani bi kaza. Saboda haka nan ya hayyu, domin hayyu da qayyumu kamar yadda malaman tauhidi ke cewa sun tara sunayen Allah duka a ciki. Kaga dai alhayyu ya tara duk wani suna na zati yana cikin alhayyu. Alqayyumu duk wani suna na aiki yana cikin qayyum. Kace ya hayyu ya qayyum. To duk wanda isan Allah hayyu ne, qayyum ne, kaku zai samu ransa tana neman dogaro ga shi, za ta kama shi ne kawai, za ta dogara da Allah. Wanda duk isan ubangijinsa ganiyan hamidan, wadatacce ne Allah, kuma shi ke wadatarwa. Abin godiya ne, kuma yana godewa wanda ya aikata ya kamanta binsa, yakan yaba masa. Ai wannan ko zai dogara da Allah. Khabiran basiran, masani ne, yana da khibra, hikiman sanin kowanne irin abu, aikata kowanne irin abu, kuma yana kallo a duk anda mutum yake. Idan misali an ɗauka, an ɗauke ka an kai ka cikin daji, Allah na kallo. Ƙarshe ma ina kaman yadda aka faɗi a babin tauhidi, Allah na mai dariya, kana ya Allah ka fitar da ni, ya Allah ka fitar da ni, ina dariya ce Allah sarki fita ta kusa, ga kanan kusa kusa. Wannan ba shine matsala ba, babban matsala na gaba. Wannan ya zame maka wa'azi. Ba ka da lafiya, ka dunkule, ka duba jakarka babu ko kwandala, ka dunkule a ɗaki kana ya Allah kai ka ɗoro min ciwon nan, kana da ikon bani lafiya, to Allah bani lafiya. Yana kallon ka kuma can ya mauka. Ba za ka zubar da mutuncinka ba, za ka dogara da Allah. Kamar akwai hikaya za ta zo mana irin waɗanda suka dogara da Allah, irin su Abu Kilabata. Mu faɗo jama'an annabi maimakon mu ɗauko Annabi Ibrahim. Ka duba Abu Kilabata, ya yi alwashi zai je zai mutu a wurin ribati. Ciwo ya same shi a can. Ciwon na ya cinye hannu, ya cinye ƙafa. Bai da wani abu, ya ma fatattaka jiki, bai da wani sai mutum yaro ɗaya mai masa alwala. Sannan wani sai ga wani dakarin ya gangaro ta kai ce bari ka tantance waye ciki, ya tadda mutum gaba ɗaya ina ta rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ba hannu ba kafa, babban mutum ne, dakare ne, amma ce ya samu ya ci hannun ya ci kafan, amma ba zai dawo gida ba. A haka in faɗa ya samu zai ce yaya kana na ji kana rabbi auzi'ini, kuma na ganka daga sama har ƙasa, ina ni'imar da Allah ya maka? Yace kai baka da hankali, baka duba Allah kansa tausayi na da yaji ciwon wai sai ya kama kafa, ya kama hannu, ya kama jiki, harshe na, ƙwaƙwalwa ta tangaran, ina ta ambaton Allah na samun lada. Bautan Allah shine samu imani, shi da kawai. Yace okay, Allah mai iko. To yanzu kana da buƙatar taimakon wani abu, taimako ko na kuɗi ko na abinci ko menene? Yace eh, akwai ɗana, shi kan tanada min abinci, shi ke min kaza, kwana 3 ban gan shi. Ko za ka ɗan nemo min shi? Yace ai an gama. Ya bazama cikin daji. Ya je tar da gawar yaron nan, duk siffan da aka siffata ga gawan kansa ne da kafafuwansa, ya tarkata ya binne. Ya dawo ya ce da kai da Annabi Ayyuba waye gaba? Ya ce a Annabi Ayyuba ne gaba. Annabin Allah za ka haɗa shi da ni? Da kai da wani da kai ce kai na ji na gane abin da ke nufi, ka yi min wazi game mai ke faruwa. Shi ne ce masa to ka nemi Allah ya saka maka ɗanka, Allah masa cikawa, Allah ya ƙara maka haƙuri, Allah ya girmama maka lada. Ya yi hamma ya miƙa ce Allah na gode ma kaza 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 Shi ɗaya mace shi. Hankalin sojan nan ya tashi. To yanzu ya zai da wannan bawan Allah? Bai san shi ba, bai yi wane ne ba, yana tunani ba lufafa ba wane ne. Kwatsam sai ji magana wasu mutane inda zai hango ya masa ishara, suka taho. Ku zo da Allah ku taya ga wani bawan Allah, Allah masa cika ku binne shi. Suna dubawa suka faɗi, inna lillahi, Abu Kilabata ne. Babban sahabin Abdullahi dan Abbasu ne. Me wannan? Ba tawakkali ba? Ai imani da waɗannan sunayen ne ya sa mutum ya koma kawai ba abin da ke nema sai yadda Allah. Tawakkali ya sa Bilalu ya bar Madina ya fita, ce shi zai je mutu a wani wurin. Dama yana zaune Madina saboda manzon Allah, yanzu ya tafi da'awa. Yana so sai sun sadu da manzon Allah can. Kai misalai ga sunan barkatai. Bayyana ka ga mutum ya iya sa jikinsa ya daƙofa kan addini gadan gadan, ba ji ba gani ba ɗaga ƙafa. Sai dai imani da sunayen Allah ne zai bashi haka. Wanda ya san Allah qaharan qadiran, mai rinjaye ne, mai murƙushewa ne. Ba wani abu da zai ɗaga Allah sai ya kaɓo shi ƙasa. Mai iko ne akan komai. Ai ka ba zai ji tsoron wani ƙahiru ba, wani jabberi ba. Razzaqan za quwwatin matina. Mai azurtawa ne. Za quwwa matina. Nan wajen suna uku kenan a ciki ko? Kaga razzaqan suna ne. Za quwwa ga matina. La yakfa alaihi shay'un. Wani abu bai koyuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana sane da dukkan komai. Kai, inda Allah sa mutum ya san Allah, malam da ya daina ƙarya. Mutumin da ya san Allah da suna yana da sifofinsa, da ya daina cin amana. Inda mutum ya san Allah da wannan suna da wannan siffa, alal haƙiƙa da ya daina munafunci. Za ka yi mutum ɓanna ka zaka dinga wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa ya kuri wallahi tallahi wallahi tallahi wallahi tallahi wallahi tallahi, eh wallahi tallahi. Ni fa ba matsala ne ba, babban matsalan ka mahaliccinka. Allah, Allah, Allah ka shigar da sunayen nan cikin zukatan.
Amin ya Allah.
Ilimin wannan sunaye, Allah ka sa mu rabauta da waɗannan sunaye. Kada ya zama karatun su tafi mana a banza. Mu gama karanta su ba mu canza mu'amala ba. In mutum ya cuce ka, ka bar shi da Allah. In kana ramawa ka rama, amma kai a zuciyarka kakka cuci kowa. Kada ka yi niyyar cutar kowa. Ka rayu a haka, ka tabbatar da haƙƙinka ka bawa mutum, ka jira kai kuma haƙƙinsa, haƙƙinka da kake da shi a kansa. Matakka ne kuka zauna inda kuka zauna, ba ta kafa haƙoƙinta, ita kuma ka barta da Allah. In matan ne ta tsaya tsakiya ta abin nan, ta ba wa mijinki gaba ɗaya haƙoƙinsa. Sai da ke masa fata shi ma Allah ya sa ya karkato. In kuma ba abin nan ke bashi da halinsa. Inda za a yi haka, yadda ka ba da haƙƙinka gaba ɗaya, to Allah zai iya baka wacce za ta baka haƙƙinka. In kuma zunubi ka yi, ana azabtar da kai ne don a kankare maka zunubi, a'a ilmantar da kai ake, sai ka rungumi ƙaddara. Hakkokin dai mutane ka ba su, kai kuma haƙƙinka ka bar wa Allah. Wanda ka gano in kana son ka ƙwace, ka ƙwata. Mana yau ga wasu 'yan yara can Malam Hamisu sun fice waje, su matan nan suna kallon su suke barin su. Sun fita kamar yan wayannan ne. Duk sun fita, kowai mai isa ne ba ku dubawa. Mutumin nan shine zai zanna i wannan i wannan, sai ku zo da 'ya'yan kuma ku zo ku yi kaza. Kuma ba wai 'ya'yan ne in wani lokaci a ce su suka kawo kansu, a'a kuna kallo in sun fitan nan ba dawowa za su yi ba.
Mana haka shikenan za mu ba ku hakkinmu, ‘ya'yanmu koro su mu dawo da su. Mu kuma da kuka zo mana da su suka hana mana sakar, za mu ba ku da Allah. Tunda ya za a yi karaba hankalinka gida 1000. La yakhfa alaihi shay. Wani abu bai buya gare shi. Wala ya'jizuhu shay. Wani abu bai gagara Allah. Wanda isan haka ba abun da zai hana masa dogaro da Allah. Allah fa'ala lima yuridu. Yana yin abun da niyya, abin da inufa shi ke yi. Duk abin da irin jayar za a yi shi. Masha akana. Abun da ya so ne ya kasance. Wannan rayuwar da ta koma haka haka ya so ta. Wa ma lam yasha lam yakun. Abin da bai so ba ba zai kasance ba. Wannan sunaye sun haura 20. Ko? Wanda ya samu haka, duk wanda wannan ya girku a cikin zuciyarsa, ya shigar da wa'annan ma'anoni a cikin zuciyarsa, yake kallon Allah da irin wannan sunaye, yake kallon shi da irin wa'annan siffofi, waje da nafsahu, zai samu ransa madafu'an ila al-istinad ilayhi, zuwa ga dogaro gare shi. Ku yara, wannan za ku iya sa shi in ba don wasannin ku ba. Za ku iya sa wannan cikin zuciya ku a ruwan sanyi, domin rigingimu ba su yi muku yawa ba. Fitintinu ba su yi muku yawa ba. Mu ma za mu iya sawa, domin mu ko kallon Allah ya baka dama shekara kaza gashi baka sani ba, na dama ta sa ka dage yanzu ka sa su a ranka. Wannan karatun mu bar kallon mutane, ba mutane muke karatun nan ba. Muna yi wa kanmu ne. Ya za a yi mu zama haka? Wata tawakkuli alaihi, da dogaro gare shi, da isinadu da tawakkulu ma'ana su ɗaya. To ai in babu wasu bawa'isu, ina ga wannan sun wadatar. Wannan sunayen nan na Allah kaɗai, kuma sunayen ba su kaɗai ne ba, wajen ishe tun da wajen kusan sama da 100 ne sunayen. Duk wani suna yana nuna maka siffa, duk da dai ba duk siffa ce take zama suna ba. Wannan wani magana ne za ta yi tsawo, babu inda za a yi ta sai dai a littafin tauhidi za a iya a kwanto ta. Walidha naqala Ibn al-Qayyim rahimahullah an shaykhihi Ibn Taymiyyah rahimahullah أن التوكل لا يصح ولا يتصور من فيلسوف ولا من القدرية النفاة القائلين بأنه يكون في ملكه ما لا يشاء، ولا يستقيم أيضا من الجهمية النفاة لصفات الرب جل جلاله، ولا يستقيم التوكل إلا على الإثبات. أي wannan magana yayi ta ko a shafi 176. Saboda ka an samu wani anna tawakkula, shi dogaro da Allah gaba ɗaya, la yasihu, bai iya yiwuwa, wala yutasawwaru, bai iya surantuwa, min filasofin, daga filosofa, yan ilmul kalam, yan falsafa, yan hikima. Baka dogaro da Allah. Dogaro da Allah bai iya wurin masu hikima, masu ba masu hikima hikima irin na Allah ba. Filosofa wanda za irin su Aristo. In an ce ma filosofa, jagoran su menene ɗinsu shine Aristo, alladhi yara annal ilaha, kun gan shi can? Aristo mai ganin cewar annal ilaha la ya'lamu anil kauni shay'a, wai bai san komai a cikin halitta ba. Shi dai gashi nan Allah ne, amma bai san abin da ke gudanawa a cikin halitta ba, ya san kanshi ne kadai. Aristo fa dama ba musulmi ne ba, arne ne kafin ma arnan. Wala yudabbiru fihi amran, Allah bai gudanar da wani lamari a cikin wannan duniya a halitta.
Ya ɗauko magana ne min kitabi at-tawakkulu al-Qaradawi, maktabatu kaza da shafuna. Wala min al-qadariyyati nufati. Abin nan me yake da suna tawakkali bayyuwa a wurin ƙungiyar alƙadariya, masu cewa Allah ya halitta mutum kuma shi zai yi aikinsa. Mu a wurinmu musulmai Ahlus sunna, Allahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Mai risala ya ce rabbukum wa rabbu a'malikum. Allah mahaliccinku, mahaliccin ayyukanku. Amma su yan kadariya suka ce a'a, mahaliccinmu ne amma ayyukanmu mu ke halittawa. Kaga sun kaddara suna bautan Allah guda biyu. Allah mai halitta, suna bautan kansu kuma da suke aikata ayyuka, sun haɗu wurin halitta. Isa aka ce wa alƙadariyatu majusu hadhihi al-umma. Ƙadariyawa su ne majusawan wannan jama'a ta Annabi Muhammad, masu bautan Allah biyu. To don haka dogaro da Allah ba zai yiwu ba wajen baƙaddare. Tun da kaga shi ke aiki, kaga ba ruwan shi da Allah ma har da zai dogara zai masa wani abu. Kaga tsakaninsu da Aristo ɗan kaɗan ne. Ɗan kaɗan ne. Bambancin su kai sun san akwai Allah, sun san akwai sunayen Allah, amma ba su yarda da siffofi ba, ainihin abin nan sun yi, amma dai ga yadda suka rage masa. Annufati alƙa'ilina bi annahu yakunu fi mulkihi, masu ce yana zama ma la yasha'u, yana zamowa a cikin sarautarsa abun da bai ga dama ba, abun da bai ga dama ba yana kasancewa a cikin mulkinsa. Suwa? Kadariya. To kaga irin kadariya na hatta mun yi menene, wane ne tadammuriya? Taqribu tadammuriya yayi magana akan kadariya, yayi akan jami'a, yayi magana mai gamsarwa. Illa nazarin da aka yi masu nazari dai ana ce kadariya dama ka san su waye. Wala yastaqimu, shi dogaro da Allah ba zai iya tsayuwa ba aidan minal jahamiyyati. Jahamawa, jama'an jahamu. Annufati li sifatir rabbi jalla jalla, sun kore siffofin Allah gaba ɗaya. Kaga wanda ya kore siffan Allah, me zai gani dogara gare shi? Bai yadda yana da rahama ba, bai yadda yana da iko ba, bai yadda yana da ji ba, bai yadda yana gani ba, bai yadda yana magana ba. To ai kaga ba wani abu da zai ji tsoro. Kai da ganin jamawa kamar tsari ne da aka tsara shi a waje aka shigo da shi cikin musulunci. Tsari ne ma. Tunda dai jamu wanda ya ruwaito daga Bayahude ne. Idan aka cire tauhidin asma'u wasifatu, musulunci ya zama holoko. Ayyuka ne na gaɓaɓuwa, aikin gaɓaɓuwa ran da ka gaji watsarwa za ka yi. Amma inda da shi a cikin zuci ba ran da za ka gaji. Sai suka zare wannan tauhidin suka kashe shi. Lissifati masu kore siffofin Allah. Wala yastaqimu tawakkulu, dogaro ga Allah ba zai iya tsayuwa ba illa min ahli sunna aw ahli al-ithbati. Mutum nawa ka kore wa kaddara dogaro, samun dogaro? Philosophers, qadariyya, jahamiyya, sai to da sauran yan barandansu wanda suka shiga. Kaga ai ala sabili lisan sauran ma ƙungiyoyin duk za su shigo a haka. Kaga hatta a sha'ira ba su samun dogaro cikakke, saboda sun yadda da wasu siffofi ne, ba su yadda da siffofi ba. Bakwai suka yadda da su, da bakwai ma'anawiya, shida ainihin nafsiya guda ɗaya, salbiya guda biyar. Fa ayyu tawakkuli liman ya'taqidu anna Allah la ya'lamu juz'iyatil alami safuliyyahu wa ulawiyyahu. Wanne dogaro zai samu? Ta ina zai samu dogaro ga wanda ke da ƙudurin Allah ta'ala la ya'lamu juz'iyatil alam, bai san ɗaiɗaikun alam ba? Ai kaga aqida ce ta Aristo.
Ba shi ne ya ce bai sa abin da ke cikin duniya ba. Allah la ya'lamu anil kauni shay'a. Ariston nan da kuke karantawa shine wannan Ariston wanda ake kawo shi a education. Duk inda aka yi magana ilimi za a ce qala Aristo. Aristoteles. To su ce Aristo. Wannan Ariston arne ne, ya rayu fa kafin Annabi Isa. Wai amma da iliminsa aka ɗauko aka goge addini da shi. In ka karanta Risala, ka karanta Muktasar, ka karanta Mudawwana, ka karanta Bukhari, Muslim da sauransu, ka karanta Alƙur'ani, ka san tafsiran nan duk ka gama, ka san Ibnu Taymiyya, ka san Ibnu Qayyim, ka san Gazzali, ka san masu philosophers ɗin na musulunci masu iya duka gaba ɗaya, ba ka da ilimi, jahili ne kai, ba za a iya ɗaukan yara a baka ba sai ka je ka karanta Aristo. Wayannan mutane in kai musu Allah sama ka karrama su. Kawai dole ne ƙasa a rai kawai sai an kawar da su. Tunda in ka ce Allah ya isa, har rana sai in ka ji bashi ya ce maka Allah ya isa, kai kwanciyar ka, ba zai ma komai ba, daga nan ya haƙura. To wannan ba Allah ya isa. Kawai sai an san yadda za a yi. Illa iyakaci ba yanzu ba dai a riƙe magana. Babban abun ku yi ilimi tukuna. Shine abin da ake neman ku da shi. Saboda kada a ɗora aiki akan kurakurai. Ɓarna za a yi. A tsaya a karanta karatu. Allah ji kan ma yakan ce ku yi karatu. Ku yi ai har yanzu ba faɗaka muka yi ba.
Akan ai abin da muka rasa ke.
Me?
Wannan karatun rashin yanzu nan ma yanzu muke gane wannan abubuwan.
Allah ya ji kanka. Sai kuma yanzu ake ga.
Da can gaba ɗaya ma ba mu san waɗannan abubuwan ba, su Aristotle ɗin da kake magana, su Plato, su waye, duk jami'o'in ana ta karanta su.
Eh. A kan sa aka je aka canza mana aƙida aka saba
Aka canza abubuwa. Kafin Aristotle ma akwai su Plato.
Akwai Platon ƙwarai kuwa, akwai Socrates.
Ga sunan su Socrates.
To
To a kan shi ake ta dama-dama, ba a san komai ba.
kuma an je wai an karanto su an yi ilimi. Mutum zai dawo gida ina fasa kai, kai baka sani ba an zage ka daga sama har ƙasa, an rusa ma addini daga sama har ƙasa. Domin shi ne ya sa ai galiban mafi yawancin mutanenmu da suka ji daga ana kawo musu musulunci zaga yana ƙyanƙyanansa. Baya ɗaukan wai musulunci akwai ilimi. To jama'a, wannan karatun ire-irensa da ninkinsa a ciki shine malai ke so a san shi, domin idan aka tashi yin aiki ba da ilimi ba, ta'adi za a yi.
Akramakallah, akwai masu cewa addini giyar talaka.
Eh, giya haka ne, haka nan abu na ƙwarai ko afiyonu. Eh, abu giyan talaka haka yake, giyan talaka afiyonul umma.
A yadda addini kawai a kama duniya.
Kawai. To kuma wannan magana ta shiga mutane. Kaga duk wanda ya je ya karanta wannan, aka samu matsiyaci masa sharhin da ya cancanta yi masa, aka waye gari a gidansu bai girku ba. To malam zai bi shi ne duk inda ya ga masu addini dariya suke. Na gama ɗan sarki ne bai zo ya leƙa masallacin da ya fashe da dariya. Ita Alhaji wane, na za ku samu jama'an da za ku zuba a nan? Dariya fa masallacin ya kama dariya da rawaninsa da komai. Ina za ku samu jama'an da za ku zuba a nan? Ai yi muku yawa. Shin nan ma kaɗai akwai sama ma, akwai wata sama ma banda nan. Amma bai so ya ce wa Kiristoci haka ba. Ɗan sarki ne na ana ce maka sarki, to ka san musulunci ya kafa shi. To jama'a, ba mu san wannan addinin ba. Kuma haka za a kwantar da hankali a ci gaba da karatun nan ya nasu, ya nasu, ya nasu. In kana koyarwa a jami'a, ka zo ka buɗe karatu a gida. Ka zauna, idan babanka ma bai da zaure, in ma kun rushe babanka sake dawo da zauren. Ka je masallacin anguwanku, in suka ce ba su bukatan irin karatun ka, kakka yi faɗa da su, ba abokan faɗanka ba ne ba. Musulmi ba abokin faɗanka ne ba. Ka ce to karatu na ne ba kwa so na bari. Ka dawo gidanka. Ba ka rasa inda za ka je idan ka zauna kuka fara karatun nan, wallahi Allah zai muku makoma. Zai muku mafita, zai ba ku masallacin da za ku yi karatu in za ku kwana kana koyi kuna karatu ko ne ba mai ce maka uku. Banda faɗa da jama'a. Da ya alamu juz'iyya wannan jama'a abokan aiki ne, jan hankalinsu dukkansu za su gano Allah ake nufi ba wani ba ake nufi ba.
Cewar bai san la ya'lamu juz'iyatil alami sufuliyaha wa uluwiyaha. To ka san ko mai wannan aqida ai ba zai dogara ga Allah ba. Wala huwa fa'ilun bi ikhtiyarihi, baya aiki da zaɓinsa. In an ce fa'il fa'alun lima yuridu, kaga yuridu ma sha'a kana ma lam yasha lam yakun. Wala lahu irada, bai da tarjihi wa mashi'a da ganin dama. Irada ita ce mashi'a, hasalinsa keɓewa. Nan son shigar da kusan cikin tauhidi, amma dai ɗan gefe-gefe. Abin da ke irada rinjayarwa, abu yakan taso biyu, rinjayar da mumkin. Irada wannan siffa tana aiki ne akan mumkin, ba ta shiga mustahilu, ba ta shiga wajibatu. Al irada tana aiki ne akan mumkin, rinjayar da yin abu a lokacin da za a yi shi, a jihar da za a yi shi, adadin kwanansa, adadin lokacinsa. Idan ta gama ta tsara ta ajiye, lokaci na yi, ƙudura za ta zo za ta fitar da shi daga babu ta kawo shi akwai. Lokacinsa na ƙarewa, irada za ta mayar da shi babu. Wanda za a kofe shi an kofe shi da wani, wanda ba a kofe shi an gama shi. Irada ita ce ke fitar da abu daga babu. Yi sa kan ce sifatun azaliyatun qa'imatun bi zati ya ta'atta biha ijadul mumkin ala wafqi ilmihi wa iradatihi. Ijadul mumkin wa idamihi mako na rage abin nan kalma guda. Ijadul mumkin wa idamihi ala wafqi ilmihi wa iradatihi. Hakaza irada, hakaza qudra. Irada kuwa taksis wa tarjih. Komai an riga an gama, ilimi ya tsara komai. Irada ta zo ta shirya yadda za a yi. Ƙudura kuma tana jiran lokaci ya yi ta fitar da shi daga babu, ta kawo shi akwai. Na wanda ke akwai a mayar da shi babu. Haka nan har zuwa a tada alkiyama. Ba ka gani ya haife ka wani gari ka zo wani gari ka rayu. Tuntunin irada ta tsara ma haka. Ga inda aka haife ka can, ka taso ka taho garin mutane suna ce maka baƙon nan, baƙon nan, kila ma ɓarawo ne, kila ma ɓarawo ne. Ba mu san daga inda ya bullo ba. Can iyayenka gidanku ana kuka, ya aka yi wani ya tafi, ya aka yi kana ba ni ba ku. Ka zo ka zauna wannan suna zagin ka. Wata rana nan da Allah ya kaddaro kwana zaman ka in ya kare zaga ka kwashi kayan ka, ana ina za ka, kana tafiya zan yi. A tare ina baka tarwa. Allah ya riga ya shirya. Idan Allah shirya kawai sai runguman kaddara. Nemi dai yadda za ka cika da imani a duk anda kake. Allah ya taimake ka ka ci gaba da mu, taimake mu ci gaba da bautan Allah. Wala yaqumu bihi sifa, suna ainihin wala yaqumu sifatun bihi, babu wata sifa da yake da ita. Kaga fa kullu man kana billahi wa sifatihi a'lamu wa a'rafu. Kullu man kana a'rafu, duk wanda ya zama yafi sanin Allah da siffofinsa, kana tawakkuluhu asahhu, dogaransa da Allah ya fi inganci, wa aqwa. Wa min thamma, daga nan ne jama'a, kana tawakkulu min khasa'is dini tauhidi. Tawakkali ya kasance daga cikin keɓance-keɓance addini ta ɓangaren tauhidi. Amalun ne min a'malil qulubi. Almutajassadu, tawakkali kenan wanda ke shimfiɗe fi dinil muslimina. Alladhi tumayyizu bi ithbati sifatil kamali al-mutlaq lillahi ta'ala min al-ilmi wal hikmati wal mashi'ati wal qudrati wal ghina wal rahma wal hayati wal qayyumiyya wa sa'iril kamalat al ilahiyya. Kana tawakkulu min khasa'is dinil tauhidi al-mutajassadi, shi ainihin abin din khasa'isin wanda yake shimfiɗe fi dinil islam. Alladhi tamayyaza, wanda addinin musulunci nan, addinin musulman nan ya bambanta bi ithbati sifatil kamali, da tabbatar da siffofin kamala al-mutlaqi lillahi. Allahu muttasifun bi kulli kamali wa munazzahun an kulli naqasi. Wata formula ce.
Kawai siffan Allah formulanta, Allah ya siffatu da duk wani kamala, ya tsarkaka da duk wani na ƙasa, haka za ka ɗauka. Ta kafin a kama saboda haka nan ainihin kamal mai sifatil kamalil mutlaq lillahi. Siffan ka min ilmi, kaga ilimi mutlaqi ne, ai kamala ce ilimi ko na ƙasa ne, cikakken ilimi kamala ne. To Allah ya siffatu da shi. Da haka shi ne al'alimu. Iliminsa bai da iyaka, laisa ka mithlihi shay. Mutum na da ilimi, Allah na da ilimi, amma ilimin Allah bai da misali. Shi ne Allah ke ce inda za a tara ruwan teku ɗin nan gaba ɗaya na duniya, a kawo wasu teku bakwai kwatankwacinsa, itatuwan duniya kaf a mayar da su alƙaluma ainihin da za su dinga tsumbulan wannan ruwan teku, to ruwan tekun nan zai ƙare, alƙaluman nan su karere, ilimin Allah bai ƙare ba. Subhanallah. Al'allam. Saboda ka iliminsa bai da misali. Laysa kamithlihi shay. Wal hikima, da hikima. Hikima wajen shari'arsa. Kaga in ba shari'ar Allah ba, an ce ne za a dakatar da ita, mutane suka fara tuba, za a tsayar da shari'a, mutane suka tuba daga laifuka. Me ya tsammanin ka an yi guda ɗaya? Wannan hatta lokacin da aka yi abu na mai kama da wasa. Akwai wani wanda ya taso ya zo min da aka ina zuwa wurina da yake abin da na ce, malam nemo min abinci. Daga Kano na taho har na shigo Kaduna babu masu abinci. Saboda ko ranar 17 ga watan menene an ce za a fara shari'ar musulunci, duk wata karuwa, duk wata mace mai zaman banza, duk wani ɗan daudu za a ma gaba ɗaya masu sai da abincin na kan hanya ba ko ɗaya. Kowace ta koma gidan ubanta. Kowace ta koma inda 'ya'yanta suke. Sauran wanda ba su shirya ba, wasu suka ɗuro cikin Kaduna, wasu suka ɗura suka yi Jos. Sai daga baya suka gano ashe burin-burin ne da suka dawo. Me tsammanin ka da gaske ne? An samu ɓarawa ɗaya an yanke masa hannu, da gaba ɗaya da sata ta zama labari. Sai a dinga na Saudiya, in kana sayar da kaya ka gaji sai ka ja ƙofa. Kai yaushe za ka ja ƙofa ka gaji ka ja labule ka kashe wuta. Ga shago ai mai shagon ya tashi, ga shi can a kwance ciki yana bacci.
Wannan al'amari ga shi kuma Yahudawa sun samu a gaba. Ko da ma mun so mu yi, ba za su bar mu ba.
Duniyan gaba ɗaya.
Yanzu halin da ake ciki ma babbar ƙasar da muke tunƙaho da ita, ga abubuwan da suka kai musu.
Tun ƙaho da ita. Ba daɗi.
Abun babu daɗi in ka ji ko ka gani.
Wallahi ma ba daɗin gani.
Balantana mu ma da ga mu nan dai kawai.
To amma ba komai, wa ma huwa inda Allahi bi aziz. Wanda ya riƙe addini shine da shi. Asa an yaba asal amrul azimu sagira. Ba mamaki ɗan abin da ka raina ya tado da wani abu a duniya. Yanzu ba an baje gwamnatin Islama ba, Allah ya bullo da zankawa daga can wajen gabas da Iraki nan Kurdawa nan aka samu Salahuddin. Ya gangaro ya shigo cikin ƙasashen Larabawa. Sarkin musulmi ma bai yarda da shi ba. Rikici ake da shi tsakanin da sarkin musulmi. Suna faɗa ya ƙwace nan gari daga hannun to Yahudawa, ya ƙwace daga nan, ya ƙwace daga nan, ya tara ya yi menene. Yahudawan duniya suka, Turawan duniya, Kiristocin duniya za a ce suka taru da Yahudawan. Amerika da Ingila da Faransa da ina ne suka ce wannan dole ne a zo abin nan ɗinsa, a zo za a ƙwace Baitul Muqaddas. Aka zo sai kenan Salahuddin ne je ya samu sarkin musulmi, ce sarkin musulmi abin da nake so da kai kawai, ni yanzu na ma mubaya'a, zan jagoranci wannan yaƙin. Ka yi min du'a'i ka sa min ido, amma duk abun da nan kai ne shugaba. Ni kawai ka yadda kai shugaba ne, nema mu baya. Sarkin musulmi a lokacin ya ce ina ruwana, ba ruwana da kai, ka je ka jangwalo rikicin da ya fi ƙarfin ka za ka ɗora mu. An yi wannan. Iye, ice haka. Ba ruwana da kai, ni tsakanina da su akwai sulhu. Ba za su yaƙe ni ba, ba zan yaƙe su ba. Amma garuruwa kam da sun ƙwace. Kai kuma da kake ganin ka iya ka jangwalo su kuje ku yi faɗa. Ka gani.
Ba ka jin magana. Ya ce shi kenan. Ya kuna nemi Allah taimako. Ka duba yadda labarin ya kasance, ba sai na maimaito shi. Inda lokaci guda in a Badar an kashe 70, an kama 70, shi kuma ya kashe 30,000, ya kama 30,000. An ce Salahuddin ya kare? Bai kare ba. Wancan ainihin Muhammadu Rasulullahi ne jagoranta, wannan Salahuddin Allah ya san mutumin da zai bullo daga wani wuri. Salahuddin ba Balarabe ne ba, Kurdi ne.
Shi ne tawakkalin kenan.
Shi ta yana daga cikin tawakkal da yi tawakkal ya kaga Allah ya tsaya masa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, amma hasabahu kada kafahu. Amma dai yanzu abin da nake ta gaya muku ba wannan abin nan ba, ku tsaya ku yi karatu. Wanda ya fahimci wani abu to don Allah ya zauna ya karanta, ba kai kaɗai ake son karatu ba, muna son karatun nan ya shiga ko ina, ko bayan mutum ya mutu za a yi wani abu. Ibnu Taymiyya ai bai ga gwamnatin da aka kafa ba, shi yana kurkuku. Ibnu Qayyim da ake magana bai ga gwamnatin da aka kafa ba, ga inda ya mutu a takure. Kullum ina zaman a fito da shi, kila a zo a yi masa bulala a yawo da shi a cikin gari. Amma kuma sai da aka waye gari yanzu in ka ce Ibn al-Qayyim rahimahullahu a littafin ka, sai ce littafin na da kyau, dan Allah ba mu shi a buga shi, duniya ta amfana. La taqnatu min rahmatillah. Aya ta ce muku wala tahinu wala tahzanu wallahi wa antumul a'launa. Amma fa me in kuntum to saboda kana kai dai gyara kanka, daina kallon ma mutane ko sun ce ba za su yi ba, kai za ka yi. Kuma yanzu wannan ya ishe ka ka kama Allah, kar ka kalli kowa. In duk duniya suka saki Allah, kai riƙa. Haisa daɗin ilimi kenan, tunda sani kai ba ce ma zo ka yi ka samu ba, a'a, kai dai ka yarda da karatun nan da aka yi, ka bi shi da kyau, ya zam in ka kama ka san ka yi imani ne da kanka, duk abin da zai same ka daɗe bai same ka ba. Wal mashi'a, da ganin daman Allah, wal qudra, wal gina, da wadatuwa, wal rahma, wal haya, da ainihin rayuwa, ranar duk siffan rayuwa ya siffatu da siffan rayuwa, alhayatu, wal qayyumiyya, ya siffatu da siffan tsayuwa, wasa'il kamalatil ilahiyya, da duk wata kamala ta Allah, ta Ubangiji. Yasa ake cewa in ka dunkule sai ka ce, sai su ce muttasifun bi kulli kamali wa munazzahun an kulli naqasi. Wayannan sunaye da aka faɗi da siffofin dukkan su kamala ne. Bi khilafi ghairihim, saɓanin kal gharbiyyin, kaman turawan yamma, alladhina yarawna anna Allaha khalaqa al'alama azalan, ya halicci duniya tuni, thumma tarakahu, yi watsi da duniya, yasiru bin nawasimi. Ainihin haka yake tafiya da dalilai da hanyoyi da sa'a da menene dai gashi nan. Walam ya'ud yudabbiru fihi amran, bai ci gaba da gudanar da komai ba. Zafi da sanyi da mutuwa da rayuwa duka duniya ce take yi, zamani ke yi, daharu ne.
Na ya ce yasiru bin nawamisi.
Yasiru yana ce ne maka da ce yasiru.
Bin nawamisi.
Eh, shine ai da ka'idoji motsi da shiru da menene na can nan. Tabi'a yana tafiya ne da ɗabi'a ce take tafiyar da shi. Sadafa ne duk abin da ya ko sadafa ne, ɗabi'a ne.
Kuma a ce nature kenan.
Shi ne ɗabi'a. Saboda haka nan ba Allah ne ke yi ba, ba dama an ce turawa ba. Garbiyi su ne turawan yamma, Ingila, Amerika, Faransa. Amma inda na man nanu nahnu muslimina fal mulku kulluhu biyadillah. Mulki ɗungurungum ɗinsa na hannun Allah. Wa tahta sultanihi, a ƙarƙashin ikonsa ne, shi isa muka dogara gare shi. Ya basutu wa ya qabidu.
Shi ke shimfiɗawa inda ya ga ya dace a shimfiɗa, ya ƙabidu, ya riƙe inda ya ga dama a riƙe. Wa yu'ti, shi ke badawa, duk wanda ya samu Allah ne ya bashi. Wa yamna'u, shi ke hanawa, duk wanda ya rasa to Allah ne bai bashi ba. Wa yakhda'u, yana sunkuyarwa, ma'ana ya ƙasƙantar, ya rage daraja. Wa yarfa'u, yana ɗaukakawa. Saboda haka nan duk abu ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yuridu. Wa yuhyi, shi ke rayawa, wa yumiit. Wa yu'izzu, shi ke ɗaukakawa, wa yazillu, shi ke ƙanƙantawa. Wala radda li fadlihi. Ba wani da isa ya mayar da kyautar Allah. In ya turo da ita, kan ma ka damu, za ta zo ta same ka, amma dai ka yi amfani da asababu, amma a ranka za ta samu. Wala mu'aqqiba.
Kenan misali liqada'ihi.
Ban ji ba?
Liqada'ihi.
Eh, menene?
La radda.
Eh, liqada'ihi. Wato li fada'ilihi na ce ko liqada, ba mai soke hukuncinsa. Mana abun da yanke ba mai sokewa. Wala mu'aqqiba li hukmihi. Ba mai bibiyan hukuncinsa ya bincike ya gano daidai ne ko ba daidai ne ba. Wane mutum? Fa kullama qawiyat ma'rifatul mar'i bi rabbih. Duk lokacin da sanin mutum ya yi ƙarfi da Ubangijinsa, wa qaddarahu haqqa qadarihi, ya darajanta Allah iyakacin darajantawa, wa tajallal lahu ma'ani asma'ihi, ma'anonin sunayen Allah ba kalmomin ba, wa sifatihi, ma'anonin siffofin Allah, qawiya itisamuhu bihi, riƙonsa da Allah zai yi ƙarfi. Bi qadari ma tata'anna daidai ƙoƙarinka da sanin sunayen Allah, daidai na cewanka, daidai irin imaninka. Kaga kenan wannan tawakkali ba kalma ce ba tulaku alal lisani da za a tauna ta a baki. Wa atimaduhu alaihi, da dogaronsa akan Allah. Wa kana lahu ni'mal wakil. Zai zama masa madalla da madogara Allah. Wa ni'mal maula, madalla da mai gida mai tsaya masa. Wa ni'mal nasir, madalla Allah a ce shine mai taimako. ولهذا نجد القرآن jama'an manzon Allah, wannan yasa muke samun Qur'ani yarbitu tawakkula bi adadin min asma'illahi husna, yana haɗa dogaro da adadi na sunayen Allah mafiya kyawun nan. Limalaha, saboda abin da suke da shi min ihya'in wa dalalatin wa ta'thiri. Sunayen na da rayawa, sunayen ainihin na da ishara, na da tasiri. Ai kaga tawakkalin da aka jona wa'ancan sunayen din da su. Aktharuha wa a'zamuha lafzul jalala. Wanda suka fi yawa, wanda suka fi girma sunayen da ake haɗa su da tawakkali, lafzul jalala, lafazin girma. Wa huwa al-ismul jami'u, shine suna ne wanda ya taro li kullil kamalati. Aka ce fatawakkal ala Allah, ka dogara da Allah. Kaga yanzu in ka zo karanta wannan aya sai ka ji ta ai daban. Wa tawakkal ala Allah, kila sai ka sake gyara zama ka ce gaskiya ne. Wallahi Allah ne kaɗai madogara. Duk wanda ka kama, ka kama ganye. Kana barin Allah ka saki reshen. Wa ala Allahi fatawakkalu. Ga Allah ɗai za ku dogara a komai. Wancan duk aiki da za ku yi na hannu da na gaɓaɓuwa, shiga da fita, wannan akan gaɓaɓuwa ne. Amma a zuci ka san wannan zirga-zirgan ba zai ba da abun ba, Allah ne zai ba da shi. Ala Allahi tawakkalna, ga Allah ɗai muka dogara. Siga min sigil hasar.
Taqdimu ma haqquhu at-ta'khir. Yufidu al-hasara. Wa minha, daga cikin sunayen da ake haɗa su da tawakkali, ake haɗa tawakkali da su, ismur Rahman. Munfaridan shi kaɗai. Qul huwar rahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna. Ka faɗa musu huwar Rahman shine Allah ɗai, amanna bihi. Dukkan wani tsafi, dukkan wata jama'a, duk wani mutum, duk wani dodo, duk wani gunki, mun bara'a da shi. Ta bakin annaba, in shi da yake da gobe ba ma son gobe, in Allah da ke da gobe muna neman shi. Wa alaihi tawakkalna, gare shi ɗaya na dogara muka dogara. To yanzu mutum ya karanta wannan karatu, ya fahimci wancan karatu, ya kasa dogaro da Allah? Ko kuma in ka ga wani mutumin da ya bar komai ya kama Allah, ce gaskiya ne, akwai abin da ka sani. Wannan bawa'isu ne da za su sa mutum ya dogara ga Allah. Hatta mun manta topic ɗin ko albawa'isu.
Assalamu alaikum.
Eh.
To kenan malam, abin da na fahimta akan tawakkal ɗin nan, kafin mutum ya fara binciken me tawakkalin, ya fara sanin Ubangijin tukuna da aikin Ubangiji, shine zai sa tawakkalin nashi ya wari kenan.
Iye. Su taho tare. Nan da zai samu wurin zama. Domin tawakkalin haka, ai kaga da aka gama karatun tawakkalin haka muka je, amma kun ga karatun yau ai mun ji shi daban.
Mm, sosai sosai gaskiya.
Mun ji shi daban. Yanzu da yanzu za mu koma mu karanta wancan karatun, mun fi fahimtar shi kuma.
Mm, sosai sosai.
Kaga yanzu masu nazari masu koma su sake ɗauko littafi nan daga can su karanta, wanda suka samu abokan nazari, kai sa'a da kai da matarka ta ce mu bibi mu biya. Akwai wasu wurare da ban iya ba, ce ana kazalika. Ka samu wasu 'yan mutane, ku zo mu samu wani lokaci mu bi littafin nan yadda ya sauƙaƙa. Malam, ba ƙaramin alheri za a samu ba a yanzu an ka koma ka biyo shi. Makarun wasmur rahim. Haka nan an haɗa tawakkali da sunan Allah ar-rahim. Makarunan bi ghairihi. Wa tawakkal 'ala al-azizir rahim. Kaga ba kamar rahmanu ba. Ko ba haɗa shi da kowa ba. Ba kamar Allahu ba. 'Ala Allahi tawakkalna, ba haɗa shi da wani ba. Amma ar-rahim sai da aka haɗa shi da wani. Kuma kamar yadda ya jero su can ko ainihin Rahman Rahim. Yace ainihin menene wa tawakkal 'ala al-aziz, dogara bisa buwayayye, ar-rahim mai jin kai. War-rahmanur rahim la tadiqu rahmatuhu al-wasi'a. Rahamarsa mai yawa ba mai yawa ce, ba ta takurwa. Biman laja ilaihi. Ta duk wanda ya koma ga rahama Allah ta ishe shi. Ba ta kaɗan. War-rahmanur rahim a sunayen Allah ne ba? La tadiqu rahmatuhu. Rahamarsa ba ta kasawa, alwasi'a mai yawa, biman laja ilaihi, ga wanda ya koma. Za ka sha ne sai ka rage. Wata mata alaihi. Wa minha, daga cikin sunayen da aka hada su da tawakkali, ismul aziz. To amma shi ma ba shi kaɗai ba. Makarunan bigairihi. Kan rahimi ne yake wal hakimi. Wa man yatawakkal ala Allah fa inna Allah azizun Hakim. Kaga an hada shi da azizu. Wanda ya dogara ainihin bisa Allah, to Allah fa shine aziz, Allah shine Hakim. Wanda duk ko ikama azizu ai zai samu izza. Wanda duk ikama mai hikima zai samu hikima, zai samu basira, ƙwaƙwalwarsa za ta washe. Azizun ai la yadhillu man ladha bi janabihi. Buwayayye ne ainihin man ladha bi janabihi la yadhillu. Duk wanda ya nemi wurin tsira, ya nemi mai gida da shi, ba zai kaskanta ba. Wa awa ila ilahi mahu, ya nemi tsaronsa. Hakimun mai hikima, ainihin kuwa an ce mai hikima, la yadhi'u man wathiqa bi husni tadbirihi. Bai halaka, bai yin asara duk wanda ya gamsu da kyakkyawan gudanarwansa da tsarinsa liman tawallahu. Wa minha, daga cikin sunayen da aka haɗa su da ainihin aka haɗa tawakkali da su, akwai arrabu.
Kama fi qaulihi ta'ala qul huwa rabbi la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa ilaihi matab. Ka faɗa musu huwa rabbi, Allah shine mai gidana, shine mahaliccina, shine mai tafiyar da ni. La ilaha illa huwa. Babu wani abin bauta da gaske sai shi. Babu wasu masu addini da gaske sai masu bautan Allah. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi matab. Gare shi na dogara kuma matuba makoma na gare shi. Wa minha ismul hayy. Daga cikin sunayen da aka haɗa su da aka haɗa tawakkali da su akwai sunan Allah alhayy. Kama fi qaulihi wa tawakkal 'ala alhayy alladhi la yamutu wasabbih bihamdihi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Wa tawakkal 'ala alhayy. Kai dogara akan ra'ayi. Kaka kama matacce. In ka dogara da shugaban ƙasa zai mutu. In gwamna kake tinƙaho da shi zai mutu ko ya sauka. In sanata kake tinƙaho da shi zai mutu. In waye kwamishina ne zai mutu. To ya za a yi? Malam kama Allah. Alhayyu ne la ya mutu. Kasan Abubakar ya gane tawakkali. Abubakar ya san tauhidi. Hisa aka ce Abubakar Allah ya bashi 9 cikin 10 na ilimi. Lokacin da aka ce annabi ya mutu, kowa ya rasa inda zai sa kansa. Wannan na kuka, wancan ya faɗi ya kasa magana, wancan ya dugunzuma ya ɗauko takobi bai mutu ba, ɗan wani abu ne ya faru zai tashi. Abubakar zai buɗa ya ga annabi ya sumbace shi, ya ce Allah ya yi da kai, innaka mayyitun fa innahum mayyitun. Allah bai ma mutuwa biyu, ka gama mutuwan da aka ce. Ya hau kan mimbari ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu. Annabi Muhammadu ya mutu amma Allah da ake bauta yana nan. Kawai yanzu muka fara bautan Allah, za mu mutu akan abin da ya mutu akan shi. Wannan shine imani. Wato tsare abin da ake kai, ba mutum ake tsarewa ba. A'a, tsarin da aka kafa shi za a tsare. A ci gaba da binsa kuma sai illa ma sha Allahu. ‘Ya'ya su biyo, jikoki su biyo, har ka san ‘ya'yanka na biye da kai, ‘ya'ya na ma'ana ba ‘ya'ya na tsatso ne nake magana ba, ina magana ‘ya'ya. Akwai yaushe ku ɗauki magana na wannan istilahi. Inda na ce ‘ya'ya, ni ba ‘ya'yan da na haifa ake magana ba, ‘ya'yanmu gaba ɗaya masu tasowa aka ce suna kan wannan maganan. Jikoki suna nan suna shirin biyo wannan magana, ai ba ka taraddadin ajiye musu wani abu. Duk abin da ka rakito za ka zo ka zube shi, ko haɗa kai, shi ne babban magana. Ko haɗa kai, kada shi ɗaya shiga tsakaninku. Duk abin da ka samu, da dare da rana kawai ya samu ka jibge, samu ka jibge, ba komai, kai ta tarawa. Kuma alabashi sai mun haɗu a can, ga kayan aiki, ku yi aiki, kuma an nuna muku abin da ya kamata a yi. To kuma in an yi haka, Allah wannan rayayyen wallahi zai sa mana taimako. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut wa sabbih bihamdi. Ka ci gaba da tasbihi da gode masa, subhanallahi wa bihamdihi, ko na filfilu. Wa kafa ainihin khabiran, masani ya kai masani da Allah bi zunubi ibadihi, ga laifukan bayansa, ya san laifin kowa cikin mu. فالذي يعتمد على الخلق يعتمد على حي يعتريه الموت، أما من يعتمد على الله فهو يعتمد على حي لا يموت. فالذي يعتمد على الخلق mai dogaro bisa halittu يعتمد على حي yana kama rayayye ya'tarihi al-maut, mutuwa za ta same shi.
Amma man ya'tamidu ala Allah, wanda yake dogaro da Allah, fa huwa ya'tamidu ala hayyin la yamut. Wala tad'u ma'a Allah ilahan akhar. La ilaha illa hu. Kullu shay'in halikun illa wajha. Lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Allah. Wala tad'u ilahan akhara ma'a Allah. Kada ka yi bautan wani abin bautawa can tare da Allah. Kada ka yi haka. Ka bautawa Allah shi kaɗai. La ilaha illahu. Babu wani abin bautawa na gaskiya sai Allah. Abin bautatawa na ƙarya ga sunan. Kullu shay'in halikun, komai zai ƙare. Kullu man alaiha fan. Illa wajhahu, sai fiskar Allah. Sai Allah, sai kuma abin da aka yi saboda Allah. Duk abin da aka yi shi saboda Allah, Allah zai tsare shi. Allah ka ba mu ikhlasi. Lahul hukumu, hukunci na ga Allah. Tsara dokar da za a bi, da yadda za a ba da tarbiyya, da yadda za a tsara hukunci, da yadda za a gudanar da gida, da yadda za a gudanar da kasuwanci, da yadda za a gudanar da mulki na ga Allah. Har wani ainihin iyayenmu ke koya mana tun muna gaban su, la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Bai halatta mutum yi aikata aiki, kowanne irin aiki ne, sai ya san hukuncin Allah akan wannan aiki. Dako wannan bai halatta ka yi dako ba sai ka san yadda Allah ya tsara a dako. Shine sufuri. Shine ake ce masa a babin ciniki al'ijara. A babin buyuwa za ka same shi. A cikin buyuwa za ka samu babin dako, babin leburanci, babin kwangila, babin ju'uli, babin kaza. Duk abin da ke gudana doron duniya na an tsara yadda za a yi. Malam, aka tsara ma yadda za ka yi kashi. Yaya mu'amalarka? Kana dosan bayi kawai wani aiki ya zo. Ka kalla da wannan kafa za ka shiga. Ka tuno da hagu. To akwai wani abu banda nan? Eh, akwai. Za ka nemi Allah tsare. Za ka zo da tauhidi uluhiyya. Allahumma inni a'udhu bika. Ka shiga bayin nan akwai ayyuka, ga tsarki, ga istijmari, ga ainihin da wacce kafa, yaya za a yi? In kai gaba ɗaya ka gama ka fito waje, shi kuma me yanzu ka gama, nan ma akwai zikirin da za ka yi, za ka koma, za ka bautata wa Allah ibada uluhiyya. Ghufranak. Allah, alhamdulillahi alladhi azhaba anni al'adha. Shi zai barka kai kasuwanci ba tare da nuna maka yadda za ka yi ba. Zai bari ka je ka yi dako ba tare da yadda ya tsara maka ba. Duk rayuwarka gaba ɗaya. Allah ji wani sahabi. Ya yi aikin nasa. Ya ce to manzon Allah kenan kana nufin mun dawo kamar yadda iyayenmu suka haife mu? Komai sai an sake koya mana? Har tafiya ma sai an koya mana? Ya ce i, har tafiya. Musulmi in zai fara tafiya da dama yake fara tafiya, bai tafiya da hagu. Kahiri ne zai ce hagu dama, amma musulmi dama sannan hagu. Komai an tsara mana. Sai dai Allah ka faɗakar da mu. Iyayenmu sun hau kai, amma an kashe mana malamai, an kashe mana haziƙai, an bar mu da rubabbu, mu ma rubabbu ne muka gada, rubabbe ya gano wurin rubabbe. Allah ta haka ɗin nan Allah ka haifar da masu rai. Allah ka taso mana da masu rai. Kamar yadda shi mai littafin yana jiya ina Salahuddin. Allah ka dawo mana da ɗaruruwan Salahuddin. Goriyo ya dawo, Yahudawa sun dawo, bayanin mubashiruna sun dawo, mu kuma ba mu da salahu. Lahul hukumu wa ilaihi turja'un. Gaba ɗaya kuma wurinsa za ku koma. Ya saka wa kowa abin da yi.
In khairan fa khairu wa in sharran fa sharru. Al-Qasas aya 88. Wa minha, daga cikin sunaye ko kuma ta aka dinga hada tawakkali da wa'annan sunaye, as-sami'u al-alimu. Kama fi qawlihi wa tawakkal 'ala al-'azizir rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin innahu huwas sami'ul alim. Kana ji? Eh, wa tawakkal, dogara akan buwayayye, ya fi ƙarfin komai. Arrahimu, mai tausayi. Allazi yaraka, wanda yake kallon ka, hina taqumu, yayin da kake tsayuwa. Qiyamul laili da kake yana kallon ka. Tsayuwa da kai sai an yi gaskiya yana kallon ka. Tsayuwa da kai, tsayuwa da kai yana kallon ka. Wa taqallubaka fis sajidin, da kai komanka cikin masu sujada. Cikin musulmai ka aikata wannan, ka aikata wannan, a yi sallan tare, a aikata kaza, a aikata kaza. Innahu ay Allah huwa sami'u, shine mai ji duk maganganun da ake, al'alimu, masani ga duk abun da inda mutum yake. Fa huwa yasma'u du'a man da'ahu, yana jin roƙon mai roƙonsa, jaharan aw sirra, a bayyane ko a ɓoye. Na ɓoye ma ba sai ka tattake ka yi da ƙarfi ba. Wa ya'lamu ma takinnuhu sudur, Allah na sane da abubuwan da ƙirji yake ɓoye da shi. Kanna abin da mutum yake ƙunshe da shi. Wannan sunaye sun isa mutum ya daina munafunci. Tunda munafuki zai maka magana da fiska, ka yi magana ka gama, ya tsinci na tsinta, ya watsar da na watsarwa. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. In tajhar bil qawli, idan ka bayyana magana, fa innahu ya'lamu sirra, yana tan da asirin ma, wa akhfa, da abun da yafi sirri buya. ولذا ذكر ابن القيم رحمه الله أن التوكل من أعم المقامات تعلقا بالأسماء الحسنى، وإن له تعلقا بعامة أسماء الأفعال وأسماء الصفات. Tawakkali wata ibada ce, babbar ibada ta zuciya. Ka kenan kalmar tawakkali ba kalma ce kamar yadda aka faɗi aka maimaita da za a tauna ta a harshe ta zo ta wuce ba. Min a'ammil muqamati, na daga cikin muƙamomi da suka fi girma. Muƙami ne wanda ya kamata ka ya wajaba ka kwana da shi, ka tashi da shi. Tawakkali. Ka ɗaukaka da shi ko ƙasa ka yau ka taho da muƙaminka wannan ka rabu da shi. Ka yi ciwo da shi, ka warke da shi. Ka rayu da shi, ka mutu da shi. Ka tashi da shi gobe kiyama. Ta'alluqan ya fi tsananin ratayuwa bi asma'il husna, sunayen Allah nau'i nau'i ne mafiya kyawun nan. Fa inna lahu ta'alluqan bi ammati asma'il af'ali, yana da alaka da gaba ɗayan sunayen aiki. Wa asma'is sifati, da sunaye na siffofi. Falahu ta'alluqun bismi al-ghaffari wat-tawwabi wal-afwi war-ra'ufi war-rahimi. Wannan wani sunaye ne? Husna ko af'ali? Sunayen af'al ne. A ainihin wannan suna, wannan tawakkali na da alaka da sunayen aika ga al-ghaffari, mai yawan gafara, at-tawwabi, mai karɓan tuba, al-afwi, mai afuwa, warra'ufi, mai tausayi, warrahimi, mai jin kai. Wa ta'alluqun bismil fattahi, Wal wahhabi war razzaqi wal mu'ti wal muhyi. Ainihin tawakkali na da alaka da sunan Allah al-Fattah, mai buɗawa, al-Wahhabu, mai kyauta, ar-Razzaq, al-Mu'ti, al-Muhyi. Wa ta'alluqun, tawakkali na da alaka bismil mu'izzi, al-mudhilli, al-khafidi, ar-rafi'i, al-mani'i. Tawakkali na da alaka da sunan Allah mai mu'iz, mai ɗaukakawa, mai ƙasƙantawa, al-khafidi, mai sunkuyarwa ya dawo da shi ƙasa, ar-rafi'i, mai ɗagawa, al-mani'i. Min jihati tawakkulihi alaihi, ta wajen dogaro a kansa, fi idlali a ada'i dinihi. Wa a dogara da Allah wajen ainihin Allah ya ƙasƙantar da maƙiya addininsa. Ai kaga kan ce Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikina wal Yahuda wa ujra'ahum wat tabshira wal mubashirin wal istimara wal musta'mirin wal istishraqa wal mustashriqin والشيوعية والشيوعيين. In ka tsaya ba za ka yi wannan ba, ka ce wa adilla shirka wal mushrikina wa khafdihim, da kankanta su. Duk wannan abun da suka yi zai tafi a banza. Kuɗin nan da suka kashe duk za su tafi a banza. Duk wannan tsarin da suka tsara za su tafi a banza. Haba mala, ba Ka'aba ce ba? Ba wannan cibiyar irin yadda halin take ba, ba wani wanda zai ɗaga ya abin da sai Allah ya ruguzo shi ƙasa. In ka kalle su ce abun tausayi ne, wannan abun da suka ɗauko ba su suke ko ina ba. Allah zai ruguzo kansu ƙasa. Musulunci ya dawo yadda yake. Wa man'ihim, da hana masu Allah ka in an ce almani'i ya hana masu asbabis nasar. Duk wata hanya ta nasara ya Allah ka toshe musu ita. Wa ta'alluqu, tawakkali na da alaka bi asma'i al-qadar al-qudrati wal iradati. Wa lahu ta'alluqun 'amun, tawakkali na da alaka gamamme bi jami'il asma'i al-husna. ولهذا فسره من فسره, wannan yasa wanda ya fassara tawakkali ya fassara shi min al-a'immati bi annahu al-ma'rifatu billah. Kawai tawakkali sanin Allah, sanin Allah, sunayensa, siffofinsa. Innal insana idza atamada ala makhluqin mithlihi, mutum in ya dogara da halitta kwatankwacinsa, wa kana za kifaya, kuma mutumin nan na da wadatarwa wa himma. Qala lahu, sai ka ji ya ce masa ai la tahmil hamman, kada ka damu, kawai komai zan ma. Ko laqad itamattu ala rajulin, komai zan ma, na riga na dogara akan wani mutum mai himma. Kama kila ne, kamar yadda hakarin magana ake a ƙasashen musulmai, fanabbihi laha Umara thumma nam. Matsala ka ga gaya Umar, ka nemi wuri ka kwanta kai bacci abunka. To in an ce nabbi laha Umara thumma nam, ko nabbi fulana thumma, fa kaifa idza nabbatu Allah? Hamin babi aula. In ka gaya Allah kai ka nemi wuri ka kwanta. Ko da an zo yaya aka ji, a'a, na riga na gaya Allah. Fa kaifa bil i'timadi ala rabbil a'la? As-sikatu billahi. Ni dai na so na shi billahi. Zo Allah ke ko?
Yana da sauke sauke ne.
Eh?
Yana da sauke sauke ne dama. Wani lokaci wani daga wani
Yana da sarke-sarke tun daga jaji ya kawo sarke-sarke bai zo a shiga. Ba saboda me? Almuhimmu ganewa. Almuhimmu mai aiki da shi. Ko da a bana Allah ya kawo mana canjin muka canza rayuwarmu da irin abin da littafin nan ke siffatawa. Malam muri bata. Na'am. Tawakkali.
Tunda zukatanmu sun zama.
Gashi wannan sunayen kana koma yanzu ka ɗauki wannan sunayen nan ka ɗora su a kan rayuwarka. Ka tashi ka da ka bazama a sababu wancan kana yin su, za ka samu canji a rayuwarka. Har ka ɗauki wannan abun, in ka tashi za ka ɗauki asababu, za ka samu asababu aka ce ka aikata su amma da gaba. Amma zuciyarka na kan irin wannan ɗin, ka zauna ka ba da shekara 3 a kai sannan ka kalli abin da kake yi, sai ka samu canji. Babu yadda za a shirya da asiri, a ce ga wani asiri, ga wani rubutun sha da za a sama in ka sha kawai za ka ji ka zama mutumin kirki, ba wani rubutun. Aiki ne, horo ne, tadarib ne, riyaza ne. Yadda aka faɗin nan ka ɗauki karatun nan na jiya na maganan asbabu, ina jin ya kusa kwana 2 ma ne ko? A'a, kwana 1 ne na maganan asbabu a cikin tawakkali. Ka riƙe su, sai aka zo kuma aka kore asbabu, aka nuna ma asbabun nan ba sa cikin zuci, a gaba suke. Sannan zuciya ga abin da take so ta kama Allah. Sannan aka ce ma ga abin da zai sa ka ɗore muddin ka samu istiƙama akan maganan nan da aka faɗi. To ko da aƙalla kai shekara 3 kana gangarawa, kana gurzawa, duk abin da ya taso ma kana duba wannan, ka duba wannan, ka ɗauki rayuwarka a kai, sai ka zo ka yi bayani da kanka, sai ka ga canjin rayuwarka. Kasan bayan an yi karatu ai sai an yi aiki. To wannan shi ne. Na'am.
Akramakallah, daidai inda aka ce min jihati tawakkul alaihi fi izlali a'da'i dini.
Eh? Ban ji ba?
Daidai inda aka ce min jihati tawakkul alaihi fi izlali a'da'i dinihi.
Eh, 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 eh.
Eh, na ce to daidai wurin nan sai aka kawo kuma inda aka ce wa mana'ahum asbabun nasr.
Eh, na gane, bari in ga wurin ina ruwan shafi dai 82 ne. Ko? Sakin layi in samu sauƙi.
Kusa da ƙarshe.
Eh?
Kusa da ƙarshe.
Kusa da ƙarshe.
Ko da ƙarshe ne ko?
Biyar daga ƙasa layi.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Na'am, a wajen ina magana sunayen nan ne.
Eh malam, maganar tambayin da nake so a nan shine gashi dai muna addu'a akan zillar shirka wal mushrikin.
Eh. Eh.
To sai na ga kuma kaman mu ne asbab, sai kuma musabbabin kuma ya koma gare su.
Eh. Ya
Domin yanzu muna addu'an kuma sai mu kuma ba mu da makarantun da za su inganta mu.
ai
Sai muka koma gare su baki ɗaya kuma sai muka ƙara musu ƙarfi.
ba mu kama asababu ɗin ne ba tun farko. Ba hisa kaga kafin a kawo magana sunayen Allah sai da kawo asababu tukuna. Sai dai a ɗauka wannan asababu ba su suke aiki ba, amma ya amfani da su. Kaga yanzu karatun farko me yake nuna mana? Mu kafa makarantun mu za mu iya. Mu rabu da duniya, mu kafa asibitocin mu za mu iya. Mu tsaya mu ciyar da kanmu, mu shayar da kanmu, mu tufatar da kanmu. Alabashi nan in muka ɗauki wannan mataki za mu san abin da ya kamata mu yi a gaba. Eh, tunda ba za ka tsara tsarin ba gaba ki ɗaya ka ɗauko daga nan har gidan aljanna, sai dai ga mataki kaza, ga mataki kaza, ga mataki kaza. To idan muka tashi bayan an ba mu dukkan asababu masu aikata abin da suke aikatawa, mun ɗauke su gaba ɗaya, sai ake mana za mu ci nasara. Amma ana mana tsoron halaka. Shi ne sai mu mai da asababu ɗin nan Allah ya ba da su. To amma kaga ba mu ɗauki asababu ɗin ma tukuna ba. Wannan kamar abun da ke baccin da muke ciki yanzu, abun da ake nema a gare mu ko ake nema gare ni da kai. To mu tashi mu ɗauki wannan mataki. Ya za a mai wa'annan makarantu? Ya za a mai wannan karatu? Ya za a mai wannan karantarwa? Ya za a mu ɗauki wannan ɗin da wannan sifa? Ai karatun da muka kenan. Ka gane ko? A da can mun ɗauki sababin ƙarshe ne du'a'i. Domin kullum banza muke so mu, amma da muna so mu ci a laushi ba wahala. Saboda kana an yi wannan du'a'i sai a gansu suna zubewa a ƙasa. Ai babu asbabu. Amma inda da wancan asbabu, to muddin aka tashi za a kaza ga Allah na toshe musu basira. Sau nawa za ka iske kaga musulmi ya kafa ɗan abu sai ga yana nema ya shafe nasu, bai taka kara karya ba. Su ko suna yin sa ne biljiddi tukuru. Muku ba ma ɗauka tukuru. Ga sun haɗa kai, mun kasa haɗa kai. To da haka dole mu ɗauki wannan asababu tukuna. Sannan kuma mu haɗa da wannan ɗin. Sannan ko ba za su samu rana ɗaya ba. Kai.
Sai an wayi gari da a ce za mu ɗauki wannan, ka ɗauki wannan, ɗauki wannan, mu ɗauki wannan, jama'a za su ɗauki wannan. Nan da shekara 10 a yi shuru mu ci gaba tafiya, shaɗan bai gita a tsakani ba inda ya raba kawunan mu ba. Malam, sai an canza ma kallon da ake mana. Sai an canza. Kamar yanzu ba ɗauko hanyar ba. Amma yanzu wannan shine kaɗai matakin ɗaukar hanyar wannan karatun. Allahul muwaffiq.
Amin. Shafi 176.
To, na zuwa. 176. Na'am.
يقول الغزالي.
Eh?
يقول الغزالي.
Na'am, na gan shi. Me matsala?
Tambaya ce wannan.
To tambaya ce kila to sake la gazana ce inna tawakkula manzilun min manazilid dini. Mun yi mai kama da irinsa da aka ce muqamat. Matsayi ne tawakkali daga matsayoyin addini. Ai karatun can ya nuna mana wannan matsayin. Ki dubi ko da alaƙa so da sunayen Allah ma, alaƙarsa da ainihin siffofin Allah da yadda yake aiki. Kinga ai manzil ne, wani matsayi ne da ya kamata ina zuciyar mutum daga matsayin addini. Ya kawo makamun ɗin min muqamatil muqinina, daga matsayin masu yaƙini ne ke samun wannan. Bal bari wannan magana, tawakkali huwa min ma'ali darajatil muqarrabina. Yana daga cikin ƙololuwan darajojin muqarrabai. Kuma karatun da aka yi ɗina ai ya daɗa fito da matsayin tawakkali, ai ya wuce dukkan inda aka ɗauke shi. Wa huwa fi nafsihi gamidun. A karan kansa tawakkalin nan wani abu ne wanda yake a ɓoye sai da bayani. Ba isa wani da ya gama karatu ya ce kai tawakkali shine sanin Allah. Tawakkali shine yin kaza, tawakkali shine yin kaza. Kada ki manta, mace ne mai tambaya, a gaba akwai surori da ake kawowa, surorin masu tawakkali. Surori min haithul ilmi, ta wajen karatun shi. Thumma huwa shaqun min haithul amali. Sannan wajen aiwatar da shi aikace nan ma ina da nauyi.
180.
100
Da tamanin.
da 80. A haka.
قال إبراهيم بن أدهم.
Na'am. Me matsala? Sa'altu ba'd ar-ruhbani. Wato shi na neman ilimi, an nace muku mai alayki mata dhalatul mu'min. Iltaqataha haythu wajadaha wa haythu wajadaha iltaqataha aw kama qala. Shine yake tambayan wani mai bauta. In an ce ruhban daga nasara suke, daga mubashiruna suke. Yace min aina ta'kul, ta ina kake samun abinci tun daga ka nan ungurmin daji? Faqala li laisa, sai ya ce laisa hadha al-ilmu indi, ni ma ban san ta inda nake samun abinci ba. Walakin sal rabbi, tambayi Ubangiji na ya gaya maka daga inda yake kawo min abinci. Min aina yut'imuni. Na'am. To alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.